Na ɗan lallaɓo nan ne in ba ku labarin soyayya ta awa 24, kuma a ƙarshe na so a comment section ku gaya min wani darasi kuka ɗauka daga cikin labarin. A cikin azumi mun je wata anguwa tare da wani abokina, sai muka biyo ta gidan 'yan uwansu, muka yi wata gaisuwa akan wata rasuwa da aka yi. To akwai wata 'yar uwarsa a gidan, shine irin bayan mun fita haka za mu tafi, sai ce a ai wance irin suna wasa cewa wasan ina son ke kina so na wani abu da makamanci haka, ya ce bari ya kira ta mu gaisa. To daga ƙarshe dai bai yi nasarar kirawo ta ba, muna sauri muka yi gaba. To kwatsam shekaran jiya sai na je ƙofar gidansu kawai sai yake ce mu ai wance wance tana cikin gida, bari ya kira ta mu gaisa. Ya kira ta, irin aka yi hira aka sha chapter. To bayan ta koma, to ita a wani gida take, to sai ta zo gidan rasuwan ne wanda shi kuma kusa muke da ga unguwanmu. To sai yau jiya kenan da safe sai za mu je wata unguwa, still sai muka sake biyawa ta wannan gidan rasuwar inda muka gamu da ita. Amma da muka je ba mu tarar da ita ba, ita kuma ta koma gidansu, ita kuma a wata unguwar. Shine sai matan gidan, kamar ka ce kanwar mamata ce, yar mamata, sai take tambaya wai kai kaɗai kake ce? A ce to tare da mutumin wancan kake. Wannan part 1 kenan, zan ce muku gaba a part 2.